Sunana Abdulbasi Aminu, ni nake amfani da sunan Al'amin a social media nake damfarar mutane. Sannan ni nake tura yara na 'yan tafiya ta fake visa a matsayin Al'amin Abba Kabir Yusuf. Ni nake fake alert a matsayin Al'amin Abba Kabir Yusuf, nake tuttura mutane da niyyar an tura musu kuɗi. Kuma a zahiri ba Al'amin Abba Kabir Yusuf bane, ni ne. Ina mai amfani da wannan dama wajen ba mai girma gwamna haƙuri da iyalan mai girma gwamna bisa wannan kuskure da aka yi. Insha Allah na yi nadama, ba zan sake aikatawa ba. Sannan ina kiran kaina da children leader, wanda ni na naɗa kaina da kaina, gwamna bai bani appointment ba, ni na sa kaina. Ina yin fake ID card ina rabawa yarana, wanda da shi muke shiga Government House, muke yin duk wani abu da muke yi. Sannan ina neman afuwar Amir Kima, wanda na je zai taimaka min da abubuwan empowerment da sauransu, kuma ya gama taimaka min, daga baya na yaudare shi, na haɗa shi da wani a matsayin Al'amin, suka dinga chatting har kashe kuɗaɗe, aka yi taro, ake yin addu'o'i da sauransu, duk yana ta kashe kuɗinsa, kuma shi bai san ba Al'amin bane, sai yanzu da aka je hukuma, hukuma ta tabbatar da haka. Ina neman afuwar Amir Kima. Sannan na har haɗa shi da mutane faɗa da dama, irin su Salisu Yahaya Hotoro da Ibrahim Adam da sauransu. Ina neman afuwar Amir Abdullahi Kima bisa wannan laifi da na yi masa. Sannan masu kwaikwayon sarki da gwamna da jagora akan maganar Al'amin ya ba su kujera, ƙarya nake, Al'amin bai ba su wata kujera ba. Ni na gaya wa Amir Kima Al'amin ya ba su kujera, shi kuma bai sani ba, a rashin sani ya ɗora a social media. Ina ba su haƙuri su ma. Ƙaunar da Amir Kima yake yi mana yara da gwamnatin Kano, ni kuma anan ne ta rubuta shi akan za a cutar da gwamnati, ya dinga abubuwa yana kashe kuɗaɗensa. Ba shi haƙuri, ina mai neman afuwarsa, in Allah ya yarda haka ba za ta ƙara faruwa ba.